Ya ce duk wanda ya yi sallar tarawi tare da liman har aka yi sallama da shi, to za a rubuta masa ya kwana yana sallah. To a yanzu sai dai mutum ya yi bakin ƙoƙarinsa. Ita sallar tarawi tsarin sallar dare ne. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallar dare take, ya ce raka'a biyu biyu. Idan mutum ya ji tsoron hudowa alfijir sai ya raka'a ɗaya, sai ta zamanto masa sallolin nasa sun zama wuturi. A raka'a biyu har illa ma sha Allah mutum zai yi sallar tarawi da su. Sai dai abin da aka fi so mutum ya yi raka'a takwas da raka'a uku shafa'i da wuturi, wato raka'a 11 kenan, domin shi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya dawwama akan yi. To kuma duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lizince shi ya nuna falalarsa. Amma babu laifi idan mutum ya yi sama da haka, musamman idan bai haddace Alkur'ani ba ko ba zai iya riƙe mushaf ya karanta raka'a da yawa. To yawan raka'a ita kanta yawan sujada ne. An tambayi Annab, wani sahabi ya tambayi Annab sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce ka roƙe ni abin da kake so. Sai ya ce ina son maƙwabtaka da kai a cikin aljanna. Sai ya ce ka taimaka min ta ɓangarenka da yawan sujada. Yawan sujada wato shine kai raka'o'i da yawa. Shi yasa aka ruwaito waɗansu daga cikin magabata, an fi so mutum abin da annoba ta zo a zamanin sahabbai, Amr bin al-As abin da ya ce musu kenan, ya ce kun ga wannan annoba kamar an ba da tsawon rai, wanda lokaci ɗaya in Allah ya so in ajalinta ya zo shikenan sai kaga kamar ba a yi ta ba, Allah ya ɗauke ta. To saboda haka kafin nan kuwa dole mutum su ma za su sanya ARTV a ta rediyonsu da talabijin ɗinsu kamar yadda suka saba daga 5 zuwa 6 na yamma za su rinka sawa insha Allah, da kuma sauran gidajen rediyo wanda a hankali za a sanar wajen karatu ɗin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan annoba, Allah ya kare ba mu muwafaka da samun albarkar watan Ramadan, mu yi shi a inda zai dace da yardarsa, ya kuma ba mu muwafaka akan kiyamu Ramadan, mu yi ta yadda Allah za ta dace da yardar Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuli nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
Tambaya.
Mecece tambayar?
Na'am, idan sarkin musulmi ya ce ba a ga wata ba, to za a iya bin Saudiya?
A idan sarkin musulmi ya ce ba a ga wata ba, ba za a bi Saudiya ba. Ba za a bi Saudiya ba, domin sultaninmu a nan shugabanci musulmi masu bin shugabanci ne. Shugabancinmu shugabancin sarkin musulmi shine shugaban musulmi a nan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bi shugabana to ya yi da'a a gare ni. Saboda mu bi namu shugaban. Na'am.
Idan mutum bai haddace Alkur'ani ba zai iya ɗauka ya yana gani?
Idan mutum bai haddace Kur'ani ba zai iya ɗaukan Alkur'ani yana karatu ba, zai iya yi. Zai iya yi, sai dai lallai ya yi tanadin inda zai ajiye shi ba tare da ya wulaƙanta. Sami yar kujera ko ya samu wani ɗan tudu dai yanda yake idan zai yi ruku'u zai ajiye shi a wajen, saboda kada a yi abin da za a tozarta alfarmar Alkur'ani. Ƙwarai an ruwaito Aisha radiyallahu anha tana da wani bara nata yana musu sallar tarawi, tana bashi alkur'anin ta yana karantawa daga ciki, su kuma suna yana musu limanci. Na'am. Amin, amin. Ko da waya mutum zai iya yi da waya, ƙwarai zai iya yi da waya. In ka zo ruku'u sai dai kuma in ka sa shi a aljihunka, in ka tashi ɗauko wayar sai ka kunna ta, watakila ma inda password sai ka sa. Wannan ayyuka ne waɗanda su. To a dai rage aiki a cikin sallah wanda yake ba na aikin sallah ba. To subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu.